Babbar magana, zance ya zama ɗanye. Wannan shahararren mawaƙi wanda ake zarginsa da sake wannan bidiyo na tsiraici na Maryam Booth ya maka Maryam Booth da wasu jama'a zuwa kotu. Amma kafin mu shiga cikin wannan cikakken labarai, kada ku manta wannan labarai yana zuwa muku ne daga wannan tasha taku mai farin jinin gaske, wato Kannywood 2020. Kada ku manta ku yi subscribing YouTube channel ɗin nan ta Kannywood 2020. Kuma in kun ji daɗin wannan bidiyo, to kada ku manta ku danna like. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. A yayin da ake jajantawa Maryam Booth da abin da ya same ta, inda mutane da dama suke zargin wato wannan shahararren mawaƙin hip hop wanda aka fi sani da Diesel, wanda asalin sunansa Ibrahim Ahmad Rufa'i ne, sai gashi ya maka Maryam Booth da wasu jama'a zuwa kotu. Inda yake cewa sun ɓata masa suna kuma shi bai amince ba. Shi dai wannan mataki da shi Diesel ɗin ya ɗauka ya yi daidai da nema da ya ita Maryam Booth ɗin ta fito dukkanin shafukanta na social media ta ba shi haƙuri akan ƙazafi da aka yi masa. In ba haka ba zai ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki da ya dace wajen zuwa wajen hukuma don ta neman masa kadinsa. Waɗannan mutane sun haɗa da Maryam Booth, Maryam M. Aliyu Obaje wanda aka fi saninta a Twitter da Madam Korode, da kuma Sarki wanda a Twitter aka fi saninsa da @waspapin, da kuma Imam Anas wanda aka fi saninsa a Twitter da It's Imam, da kuma Awal Fulani Kit wanda aka fi saninsa a Twitter da @skinnyboy, da kuma wanda aka fi saninsa a Twitter da OnScrams. Waɗannan dai su ne mutanen da shi Diesel ya maka su a kotu, inda ya maka su a wata kotu da take babban birnin tarayyan Abuja. Ita dai wannan takarda nambata shine CR 003 2020. Domin jin yadda wannan shari'a za ta kasance, to lallai ku yi subscribing YouTube channel ɗinmu Kannywood 2020, domin kuwa za mu dinga kawo muku manya-manyan bayanai da dukkanin abin da yake faruwa a cikin wannan kotu. Mun gode, Allah kuma ibar zumunci. Kuma lallai in kun ji daɗin wannan labarai namu, to ku danna like. Mun gode, Allah ya bar zumunci.